يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باكن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah kaɗai muke ta ƙara gode mata baraka wa ta'ala da ya zata mu isuwa wannan ainihin sahiya ta yau mai albarka, sahiyar Talata, wacce take daidai da 2 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan uku 2024. Muna nan markazul muhajirina wal ansari al-islami wanda yake zone 7, government layout, Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ɓangaren as-sayyidat. Wannan shine zama na uku ga dukkanin tafsirin da muke yi, domin muna yi ɓangaren maza, muna yi ɓangaren mata. Lissafin namu yana kasancewa ɓangaren mata shine number 1, sannan ɓangaren maza number 2, gashi mun sake dawa ɓangaren mata number 3. Da haka wannan shine number 3. Muna cikin suratu An-Nisa, kuma yau za mu je aya ta gaba. Aya ta gaba ita ce aya ta 36, wacce dai yau kan bayani ne akan abin da ya shahi tauhidi zallashi. Allah tabaraka ta'ala muke roƙo ya taimake mu. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am, na ƙara sura.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Bayan Allah ya yi bayani akan sulhi tsakanin ma'aurata guda biyu, sai ya zo da bauta masa, kalma ta tauhidi. Dan ƙarshen ayar, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi Wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Sai Allah ce inna Allaha kana aliman khabira. To bayan faɗi wannan cewa Allah masani ne kuma ƙwararre wanda yake ɗora abu inda ya dace, sai Allah ya ruhe da wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku tare tashi da wani abu. Wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu ku yi masu ihsani. Wa bizil qurba, ku yi wa ‘yan uwa na kusa ihsani. Wal yatama, ku yi wa marayu ihsani. Wal masakin, ku yi wa miskinai ihsani. Wal jari dhil qurba, ku yi wa ainihin makwabci wanda yake da zumunta tare da ku ihsani. Wal jaril junubi, ku yi wa ainihin makwabcin da babu zumunta tsakaninku da shi ihsani. Wasahibi bil jambi, ku yi wa abokin tafiya ihsani. Wa bani sabili, ku yi wa wanda yake kan hanya ihsani. Wa ma malakat aymanukum, ku yi wa waɗanda dama ku ta mallaka, bayi da masu kama da bayi, ihsani. Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yuhibbu baisun man kana mukhtalan fakhura, duk wani wanda ainihin yake mai girman kai ne, fakhuran kuma mai yawan alfahari. Wannan ayoyi ko kuma wannan aya da aka karanta tana da abubuwa da yawa a ciki da ya kamata mu kiyaye su kuma mu yi lura da su ko mu yi la'akari da su. Wannan aya, bayan dai an tattauna akan abin da shafi sulhi, to kuma sai aka kawo abin da zai ƙarfafa shi sulhin, shine taruwa a wajen bautar Allah tabaraka wa ta'ala. A taru a wajen bautar Allah, kamar da Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kansa, ya faɗa, yake cewa duk matsalolinmu a ƙasar nan gaba ɗaya shine rashin sanin Allah ne. In muna son a zauna lahiya a ƙasar nan, to abu ɗaya ne tak ya kamata mu yi, shine mu san Allah, a sanar da mutane Allah. Da al'umma sun san Allah, to duk wani abu ya gama wucewa na fitina. Domin wanda ya san Allah ba zai je ya fasikanci ba kowane iri. To yanzu idan muka lura nau'ukan fasikanci da ake fama da shi a ƙasar nan namu, kuma mu rabu da wai kudancin Najeriya, a'a, dawo dai arewan arewa ma, fasikancin da ake fama da shi, nau'ukan fasikanci da ake fama da shi na jinsiya, kama tun daga liwaɗi, maɗigo da zinace-zinace, nau'uka daban-daban. To duk ba ko muke kawo wannan ba illa me? Illa rashin sanin Allah, rashin kaɗaita Allah. Domin da mutum ya zama mai tauhidi ne, to zai kaɗaita Allah da bauta, kuma duk wani abun da Allah baya so zai nisance shi, saboda ya yi alƙawarin zai bauta mashi haƙiƙanin bauta. Daga cikin haƙiƙanin bautar Allah, to dole akwai yarda da duk abin da ya yi umarni da kuma hannuwa da duk abin da ya hana. Na daga cikin mahimmancin tauhidi shine ba za ka taɓa isko an yi kisan kai ba. Wanda yake tsoron Allah ba zai yi kisan kai ba, ba zai kisan kai ba, zai kashe kowa ba, domin Allah ya hana kisan kai. Ba zai yi sata ba, domin Allah ya hana sata. Ba zai ci amana ba, domin Allah ya hana cin amana. Ba zai yi ƙarya ba, domin wanda yake bauta ma shine Allah ya hana yin ƙarya. Ba zai ci hanci da rashawa ba, domin Allah ya hana cin hanci da rashawa. Ba zai saba ma iyayensa ba ya gagara, domin Allah ya haramta saba ma iyaye. Ba zai yanke zumunta ba, domin Allah ya haramta yanke zumunta. Ba zai yi ƙoƙarin haɗa wani da wani ba a wajen annamimanci, domin Allah da nassin Ƙur'ani ya haramta annamimanci kuma ya zargi mai yinsa. To sai a ga cewa gaba ɗaya dukkan fitintunun da muke fuskanta, waɗanda suke aikata wannan fitintunun Babu abin da yasa suke aikata su illa nisanta su ga Allah, da rashin sanin Allah, da rashin sanin menene Allah, wane ne Allah, ko menene hukuku na Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan aya ta yi munasaba akan abin da ya shahi haƙoƙan mace da haƙoƙan namiji. Lokacin da aka samu fitintunu, aka zauna aka yi ittifaƙi a wajen zaman lahiya, to sai a koma ma Allah, sai kowane kalli Allah, ya ji tsoron Allah, ya yi zama da ɗan uwansa zaman da Allah ya yi umarni ya yi, ba zama son zuciya ba. In kuma wa'innan hakamani masu hukunci guda biyu sun yi ittifaki akan kashe auren shi ya fi, to shi ma an bi Allah, domin shi ma kashe aure bin Allah ne, kashe aure bin Allah ne. To bayan an kashe auren, to kuma kada wata badakala ko kuma bandar ƙasa ko ƙawa angulu ta taso daga ɗayan ɓangaren guda biyu, ko dai namiji ya ce ke gama aure, ko kuma mata ta ce ka gama aure. Ma'ana zalika za a fantsama a wajen malam boka, a je a yi ta ainihin sihiri, a yi ta fasikanci, ƙarshenta ma dai a waye gari cutarwa ta shigo baya. To da haka sai kowa ya wa kowa fatan alkhairi. Da yawa auren da aka raba an sake dawowa an zauna, an yi saki kafin a yi wani auren an dawo an shirya, an yi saki an yi wani aure an sake kashe wancan auren an dawo kan wannan auren an shirya. Kai akwai inda ma za ka ga an saki saki uku, macen ta je ta yi aure ta sake kashe wancan auren ta sake dawo ma mijinta na farko. Duk ba abin da ba a gani ba, illa dai abin da an magana shine a bi Allah. Idan zama ya gagara to a raba auren. Idan aka raba auren kuma kowa ya ji tsoron Allah ya bi dokar Allah. Idan akwai 'ya'ya a tsakani to a ji tsoron Allah, kada a ci amana, kada miji ya ce ‘ya'yansa sun yi ƙarfin uwarsu. Idan ya yi haka nan to sai dai ya nemi wata ƙofa da za a shiga aljanna, ba dai ƙofar da Allah tabaraka ta'ala ya halitta musulmi ya shiga ba. In akwai wata ƙofa sai dai ya bi ko ya yi created ta. Dan wallahi duk wanda ya yanke zumunta, zumunta local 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 zumunta mutum ya yanke ta, to ya shiga uku, ba dai shi ba shiga aljanna ba. Ballantana zumunta tsakanin ɗa da uwa. Haka mata idan aure ya mutu kar ta ce shikenan ta ainihin wato haramta ma mijinta ‘ya'yansa, ta ce ta haramta ma mijinta ‘ya'yansa. Shi ma wannan duk wanda ya yi haka, duk matar ta yi haka, ta haramta ma kanta babban ainihin ƙofa shiga aljanna. Domin yanke zumunta tsakanin uba da ‘ya'ya to ba ƙaramin bala'i ba ne ba, haramta ma kai shiga aljanna ne. Wannan ɓangaruka guda biyu, zumunta ta tsakanin uwa da ‘ya'ya da zumunta ta tsakanin uba da ‘ya'ya, zumunta ce wadda ta fi kowace zumunta ƙarfi a duniya. To idan aure ya mutu to sai a duba a ganin shi ita wannan zumunta tana taɓuwa? A'a, ba za ta taɓu ba, amma a iya sa sharuɗa. Me sharuɗa? Sharuɗa shine idan za ki ga ‘ya'yana ga ƙa'idodi, ko kuma a'a idan za ka ga ‘ya'ya ga ƙa'idodi, sai a zauna sai a shata ƙa'idodi. La darara wa la dirara fil islami, babu cuta babu cutarwa. Wannan shine ƙa'ida. Da yawa mijin da ya raba, wato dan ya saki mace ya raba ta da ‘ya'yanta fau fau har sun girma, amma ba sa son uwarsu. Ya gama kaɗar da ƙwaƙwalwarsu, ya nuna masu uwarsu maƙiyarsu ce, maƙiyarsa ce, ta ci amanoni, ba sa ganin girman uwarsu gaba ɗaya. Wallahi wannan ya ja ma kansa babban bala'i. Kamar ne bayani, zumunta ordinary yanke ta yana haramta mutum shiga aljanna, kuma yana hana mutum gamawa lahiya. Ballantana zumuntar da ke tsakanin uwa da 'ya'ya. Haka da yawa uwa ta haramta ma ainihin miji ‘ya'yansa, ta bure kunnensu, ta bure su, ta burge su, ta sa ba sa ganin ƙimar ubansu, ba sa ganin darajar ubansu.
Ba sa ganin kima ta ubansu kwata-kwata, kuma ko da sun girma ba su ɗauki mahaifinsu komai ba, uwarsu ce komai. To wannan ma ita ma uwar to ta nemi yadda za ta shiga aljanna, amma dai ba ta hanyar Allah tabaraka ta'ala ba. Ba magana shiga aljanna gare ta. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa, mai yanke zumunta baya shiga aljanna. To zumunta ma karama, ballantana irin wannan babbar zumunta da ke tsakanin mahaifi da mahaifiya da 'ya'yansa, ko mahaifiya da 'ya'yanta. A duniya mutum bai rasa uwa, amma idan ya rasa uba nan ne zai gano kuransa. Da haka uwaye da suke ƙoƙari, uwaye mata su hana 'ya'yansu su yi wa iyayensu biyayya, babu shakka sun cutar da ainihin wato 'ya'yansu, domin al'amarin ƙarshenta zai koma akan su wa'innan 'ya'yan, lalacewa za ta koma akan wa'innan 'ya'yan. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye. Saboda haka in rabon aure ya zo, to sai a koma a bauta ma Allah shi kadai a sakamakon na rabon auren. Da haka Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kada ku mance falala da ke tsakaninku wadda ta gudana tsakanin macen da aka saki da mijin da ya sake ta, ko kuma macen da ainihin aka mutu aka barta, ko kuma namijin da ya mutu ya bar matarsa. Ala ayi halin, wannan falala da ke tsakani wato ba a mantawa da ita ga ƙa'ida ta musulunci. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Sai Allah ce wa bil walidaini ihsanan. Iyaye guda biyu a masu ihsani. Na daga cikin ihsani na ‘ya'ya ga uwarsu shine ziyarar uwar da gaida uwar da wa uwar alheri da ɗan zaunawa a wajen uwar wasu ‘yan kwanaki don ta ɗan ebe da ɗan kashe ƙwalƙwata idanu na kallon ‘ya'yanta da taɓa su. Yana daga cikin zumunta biyayya ga iyaye shine ainihin ɗaukar nauyin iyaye ko da kafirai ne, ko da addinin su ba ɗaya ba ne. Akwai wajabcin mutum ya taimaki mahaifiyarsa arniya ko ya taimaki mahaifinsa arni, ya ba shi abinci, ya ba shi wurin zama, ya mashi sutura, ya kula da lahiyarsa, ya kula da tsaronsa, amma ba zai sai mashi gunkin da yake bauta ma ba, ba zai ɗaukan mashi gunkin da yake bauta ma ba. Idan zai je a wajen bautar gunki ba zai ɗauke shi ya kai shi ba, don wannan ya sa a mahurumin Allah, wannan hurumin Allah ne. Haka bauta haka yana daga cikin ihsani ga uwa ko da arniya ce, a yi mata sutura, a kula da abincinta, a kula da kwalme-kwalmenta da tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, a kula da wurin zamanta, a kula da lafiyarta, a kula da komai nata. Idan mijinta ya mutu ta ce tana son ta auri wani miji, to a aurar da ita zuwa ga wanda take so. Idan misali ba musulma ba ce, ta ce tana son ta auri wani arni, to shi wannan ɗan ko 'ya'yan su haɗa ƙarfi su aurar da uwarsu ga wanda take so ta aura. Walici dama babu walici tsakanin musulmi da kafiri, babu waliyantaka, amma dai dole ya ne a aurar da wannan mata ta yadda ainihin suke so, ma'ana su ba da ‘yancinta, su ba ta ‘yancin, su ba ta haƙƙinta ta yi aure, tunda ubansu ya rasu ko kuma ubansu ya sake ta, to tana son ta yi aure, to lalle lalle ‘ya'yan su ɗaure gindi ta yi aure, kuma su kyautata ma wannan miji nata a matsayinsa na ubansu, ko da arni ne ba, ko da arni ne. Wannan ita ce ƙa'ida ta ihsani ga iyaye. Amma ba abin uwa ko uba a wajen saban Allah, ba abin uwa ko uba a wajen bid'a, ba abin uwa ko uba a wajen fasikanci, ba abin uwa ko uba a wajen ta'addanci. Duk wannan abin da ya sa ma Allah, to mu koma wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bidhil qurba. Sannan yan uwa waɗanda suke da zumunta na kusa a yi masu ainihin ihsani, kyautata masu. Yana daga cikin kyautata masu ba su abinci idan akwai, musu sutura idan akwai, masu wurin kwana idan akwai. Duk wani abun da ake da halin da za a yi, to lalle ne a yi. Wannan na daga cikin kusanci ko kuma taimaka ma zumunta na kusa-kusa. Wal yatama, haka marayu su ma a yi masu ainihin ihsani, a sa su makaranta kyauta ta islamiyya, a sa su makaranta kyauta ta boko, a ɗauki nauyinsu tsawon ainihin rayuwarsu, tsawon har su balaga, a yi musu aure A kula da sha'anin rayuwarsu domin kada a bar su ragaice. Wannan bayani ya gabata a shekarar ta gabata lokacin da muka samu irin munasaba irin wannan, wanda na daga cikin bala'in da muka samu kanmu a kai shine walakantar da 'ya'yan talakawa da kuma 'ya'yan da kuma ainihin marayu. Za ga cewa mutum 'ya'yansa komai ya masu, amma 'ya'yan wasu talakawa da marayu ko a jikinsa, su zo su lalace, daga ƙarshe kuma lalacewa ta shafe shi. Wal masakin, da miskinai. Miskini shine mutumin da yake ba ya da hali, talaka fituk, wanda da ƙyar ake ci, da ƙyar ake sha, to akwai buƙatar ihsani. Wal jari dhil qurba, da ainihin makwabci wanda yake da zumunta. Malamai sun fassara jari dhil qurba a nan wato makwabci kuma ɗan uwa na jini. Za mu karanta insha Allah ta'ala abin da za mu karanta nan gaba insha Allah ta'ala, za mu ji shi a fassarar al-Imamu Ibn Kathir da sauran manyan malamai. Insha Allah za mu ji suwaye jaru zul qurba, suwaye ɗin nan. Sannan jarul junubi shine aka ce dan uwa makwabci, amma wanda ba dan uwa ba, ko makwabci wanda ba musulmi ba. As-sahibul jambi shine abokin tafiya, aka ce ko kuma mata ko kuma miji. Ibnu sabil da ma an riga an shine wanda yake kan hanya, ya fito Maiduguri zai je Sokoto, ya makale Abuja, guzuri ya yanke, ko kuma yana da guzurinsa amma ya zo da neman ina zai zauna, to sai a taimake shi, a bashi wurin kwana, a bashi abinci, idan ya dan huta ya wuce. Sannan sai wa malaka aymanukum, wa'inda dama ku ta mallaka, wa'inda dama ta mallaka asalin su su ne bayi. To amma hakika hatta mata su ma dama ta mallake su, ba za a lissa su a matsayin bayi ba, amma dai ragamar abin rayuwarsu gaba ɗaya tana hannun mazajensu. Don haka wajibi ne a kyautata masu, a yi masu abin da suke so wanda bai sa'a ma Allah ba idan da akwai halin yi. Direba ya shiga, koko ya shiga, mai gadi ya shiga, irin yaran gida masu hidimomi wa'inda idan babu su gida ba zai zaunu ba, duka sun shiga, suna buƙatar ihsani. Za a ga cewa a samu gidan wasu masu kuɗi suna da direba, suna da mai wanke-wanke, wanki da guga, suna da mace mai wanke-wanke, haffan na ainihin hajiya, fan na 'ya'ya, hatta famfas, duk aikin wannan 'yar baiwa Allah ce. Wanke tole da wanke bayi duka wannan baiwa Allah take yi. Amma ɗan albashin da ake bata 6,500 ne a wata, ko 7,000, ko kuma ya kai 15,000, iya kashi kenan. Kai, akwai wata za ta zo ta dafa abinci, amma sai dai ta kai shi ta rurrufe cikin manyan kuloli, kulolin da suke da shayin zinari ko azurfa, ta je ta aje, amma wannan abincin haramu ne ta taɓa cokali guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai ta koma ta je inda ake sai da gari, ta sayo gari, ta jiƙa, ta sha, wani lokaci babu ainihin ko da siga. Haka za ka ga kuku, haka za ka ga mutane da yawa suna irin wannan ɗabi'a. Ko kuma a ɗan abincin da za a bari ta ci, to yana cikin albashinta. Idan za a bata ₦15,000 a wata, to za a bata 7,000 ne, saboda abincin take ci shine 7,000. Ɗan plate ɗin za ta saka banda nama, nama ƙwaya ɗaya, ko kuma ba ma naman gaba ɗaya, domin ita ya aiki ce. To duk wannan abu na iya hana shiga aljanna ba, kuma na iya jaraban mutane su kasa cin albarka arzikinsu. Ana buƙatar kyautayi ga waɗanda suke ƙasa ƙasa masu irin wannan aiki. Yau idan aka waye gari waɗannan masu aiki ƙasa ƙasa ɗinan, ƴan ƙasa ƙasa ɗinan, da za su je su ce ba za su wa kowa aiki ba, to wani idan ya dawo gidansa baya shigowa, domin ba ya da ainihin abin da zai iya, ba zai iya kwashe toilet ba, ba zai iya wanke toilet ba, zai iya komai ba. Saboda ka irin waɗannan abubuwa duka dole sai an lura da su. Allah ya ce inna Allah, haqiqa Allah, la yuhibbu, bai son, man kana mukhtalan, duk wanda yake mai takama ne, fakhuran, mai yawan alfahari. Al-Imamu Ibn Kathir da sauran malamai sun yi maganganu game da wannan issue, cewa ya amuru ta'ala ibadati, wato bi ibadati, Allah yana umurta da ainihin abauta mashi wa shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya.
Fa innahu huwal khaliqur raziqu. Allah shine mai halitta kuma shine ar-raziqu, mai arzitawa, al-mun'imu, wanda ainihin shine ba da ni'ima, al-mutafaddilu, mai fifitawa, ala khalqihi, akan halittarsa, fi jami'il anami, akan ainihin sauran halittu, wal halati, da halaye. Fa huwa al-mustahiqqu minhum, shine ya cancanta an yi wahiduhu, su kadaita shi, wala yushriku bihi shay'a, kar su tare tashi da komai, min makhluqatihi, na abun halittarsa. Allah shine mai azurtawa, Allah shine wanda yake ni'imtawa, Allah shine wanda yake fifita mutum zuwa wato tsakanin mutum da mutum a cikin sauran al'umma. Da haka ya cancanci a kaɗaita shi da bauta. Wa abudullah wala tushriku bihi shay'a. To shikenan, yanzu dukiya aga mutum, to Allah ne ya bashi, ba dubara shi bace, ba gado ba ne, ba kaza ba ne. Duk wani abun da ake lissafawa wanda sakamakonsa ake iya samun dukiya, to wani ya samu wannan abun, amma Allah ya haramta dukiyar. In ana bugun gaba da cewa gado aka yi, to miliyoyin mutane sun gaji dukiya ta rushe, domin Allah bai so su da wannan dukiyar ba. In kyauta ake magana, a samu wani ya ba da kyauta, to dubun dubata ko miliyoyi an ba su manya-manyan kyaututtuka, amma sun koma ba su da komi. In ƙwazon nema ne, wani tun da ya tashi har sai ya kai shekara 70 ko 60 ko sama da haka, a wajen ƙwazon nema ya fi kowa ƙwazo, amma Allah bai ba shi dukiya ba, domin Allah bai raba da shi ba. Idan kasuwanci ne ya iya, kowa suna nan ɗaruruwa ko miliyoya sun yi wannan kasuwancin, Allah bai ba su wannan dukiyar ba. Idan maƙwado ne, ya iya ko nama in ya sayo mata ta sai an ƙirga, sai ya ƙirga. In wata ya ƙare aka sayo nama, zai zana a ƙirga, ɗaya, biyu, uku, huɗu, yana ɗanye. Idan ta soye, za a sake dawowa a sake ƙirgawa ko guda ya sulawanta. Wallahi akwai masu irin wannan kwado, wato wannan ƙwallancin. Idan za a saka ainihin abin, dole an san adadin za a sa a miya ko kuma a shinkafa ko wani abu makamancin wannan. Don haka wata na karewa zai duba ya ga kulashin akwai sauran nama, domin kwana kaza da ga watan kaza ya sau naman nan, to ya kamata ya kare rana kaza. Sai ya duba, in ya ga guda babu shi, to bala'i ya samu ita wannan matar. To sai ya zama kila ta hanyar wannan yake ganin ya tara kuɗi ko, to sai ya samu wanda ya shi wannan wato makwadancin, amma kuma bai da kokwabo. Saboda haka yawa duk wata hanya da mutum ke tsammanin ta hanya ta wannan hanya ce ya samu kuɗi, to akwai wanda ya shi wannan. Yan hanyar boko ce ke tsammani ya samu kuɗi, akwai wanda ya shi boko amma bai da kokwabo. Duk wata hanya da ake cewa wannan ana kuɗi da ita, to wani ya gwada ta, Allah bai bashi kuɗin ba. Don haka Allah shine mai ba da dukiya. A lokacin da Allah ya ba mutum dukiya, to sai ya gode ma Allah, ya dogara ga Allah, ya taimaki wa'incan bayi da aka ambata na ‘yan uwa, iyaye, talakawa, marayu. Kada ya kuskure ya yi ainihin rowa, dai kada ya ce ainihin zai ainihin, wallahi wani in dai zai giya ba matarsa zai yi aikin alheri, wallahi ba zai yi shi ba. Ba yadda za a yi wani aikin alheri. Kana da yara suna makaranta, suna university, suna kaza, ya kamata ka aje karkata haka za ta zo ta hana shi aikin alheri gaba ɗaya. To irin wannan galiban duk ba su gamawa lahiya, ko ba za su taɓa jin daɗin dukiyarsu ba. Kuma Allah yakan ɗebe ma 'ya'yan albarka, su yi kuɗin kuma su hana su ƙi taimakon iyayen. So da yawa an yi haka. Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye. Za a ga wani ma uban in ya mutu, wallahi ba za a biya mashi bashi ba, sai a ce shi ya ci wannan dukiya da ya bari yanzu ta mu ce, shi kuma can da ya ci bashi ta ƙare wajensa. Da yawa da yawa akwai wanda zai zo idan ya mutu a zo a ce a ɗan gina mashi masallaci, sadakatun jariya, ko wata ya ƙaramar makaranta. Matar da 'ya'ya su ce wallahi ba su yadda ba, da yana da rayuwa me yasa bai yi ba?
Duk muna jin manyan manyan malaman suna ba da irin wannan kisoshi, kisoshin ban mamaki da kisoshin bakin ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wurare da yawa game da abin da ya shahi iyaye. Allah ya faɗa a cikin suratul Luqman da sauransu, anishkurli wa liwalidayka. Allah ya ce ka gode man, ka gode ma iyayenka guda biyu. Allah ya gwama godiyarsa da godiyar iyaye. A duniya babu wanda ya kai iyaye a duniya, ba wanda ya kai iyaye, ba wanda ya kai iyaye. Mai bi masa shine miji, in ɓangaren miji ne shine matarsa, ba wanda ya kai iyaye. To Allah ya ce mutum ya gode ma Allah sai ya gode ma iyayensa. Mutum ya yi wani zamani wanda da iyayensa za su ɗaga mashi ƙafa na awa 5 da ya tashi aiki. Awa 5 kawai a ƙyale shi ba a bashi ruwan sha ba. Awa 5 kawai ba a lulluɓe mai jikinsa ba. Ɗari zai zama sanadiyyar bushewar jininsa da tsayawar zuciyarsa ya mutu. Ɗari, sanyi kawai, sanyi ko wani gumi na rashin samun oxygen, da iyayen za su bashi awa 5 ya tashi aiki. Amma iyaye suka tsaya suka yi mana hidima, musamman uwa ta yi hidima a cikin muna cikin ciki. Idan ta ci abu, wannan abin da za ta ci shine abincinmu. Ta sha ruwa mu zuƙe, ta ci abinci mu zuƙe. Sannan idan mun fara girma, mun fara ƙwari, mu yi gudu a cikin cikinta, mu yi shure-shure, mu yi haka-haka da hannuwa, muna taɓe-taɓe, muna yage-yage da hannuwa, muna kame-kame, mu buga kanmuna, mu buga kanmuna, mu buga kanmuna a cikin cikin uwanmu, mu shura ƙafa, mu buga kai, mu wantsala, mu juya a cikin cikin uwanmu. Sannan lokacin fitowa tashin hankali, daidai wannan lokacin amai ne, gudawa ce, zafin jiki ne, mutuwar jiki ne, jidali ne iri-iri. Ga jidalin awon asibiti na wanga zamani, mace ta je ta zauna kullum duk wata tana nan ko duk satuttuka tana nan gaban likitoci. Likitocin ma mumin a nan Abuja sai du'a'i. Wani arne ne zai je garzeje ya je shi ne zai duba matarka ta je awon ciki. Garjejen arne. Wata mace ce arniya za ta duba ainihin abubuwa ga sanan kullum matarka ta samu ciki, ba maganar sirri, ba sirrinta ya tonu a hannun likitoci, ba maganar sirri. Za a ga cikin, za a ga cibiyarta, za a ga marata, idan ma al'amari ya kai za a sa mata hannu. Duka wannan fa musamman ƙarin wahalhalun 'ya'yan zamani kenan, wanda can iyayenmu Allah ya rawa musu asiri, mace ta yi ciki har ta haihu ba mai ganin tsiraicinta. Haka iyayenmu suka haihe mu, mun gode ma Allah. Allah ji kan iyayenmu. Iyayenmu sun ɗauki cikin mu, sun haihe mu a cikin sirri, ba wanda ya ga tsiraicin su. Amma yanzu ƴaƴan yanzu wahala take ƙaruwa a gare su, da uwa ta samu ciki sirrinta ya tonu, amma kuma ƴaƴan sun yi rashin biyayya, sun yi rashin biyayya. Saboda haka haƙƙin iyaye ba ƙaramin magana ba ne ba, ba ƙaramin wahala ba ce ba. Sannan bayan an gama jidalin ɗauka ciki, magana kuma haihuwa. Yanzu duk wata mata za ta haihuwa sai ta je asibiti, za a aje ta akan gado yadda ka san an ajara an heɗe ragon layya, haka za a shimfiɗe ta reram, kowa ya zo ya bi gabanta ya wuce. Haihuwa za ta yi, haihuwa zamani kenan, haihuwa wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To banda wannan bala'in da za a yi da ake sha, sannan bayan an hito an haihu, wani ma ba haihu ne za a yi ba, yankawa za a yi, a yanka cikin matar, cikin uwar, sannan a fito da shi, sannan a mayar da kayan cikin da aka yayyanke, a mayar a ɗinke, sannan ta koma ga murna ga zahin ciwo, ta haihi ɗa ko ta haihi ko ɗiya. Haka za a yi ta fama da wannan jidali jama'a. ‘Ya'yan wannan zamani, Allah na tuba, kai subhanallahi, aljanna da nisa in ba Allah tabaraka ta'ala ya sauƙaƙa ba. Sannan bayan haka a zo ainihin a haihu ɗin nan, goyon cikin nan, da goyon yaron nan, tarbiyyarsa har ya zo ya kai ya girma, musamman wannan zamani na jidalin zirga-zirga asibiti, treatment. Can da duk wannan ba mu san shi ba. Iyayenmu sun samu sauƙin wahalhalu.
Sun samu sauƙin walhalu, ba su zuwa awon ciki, in wajen haihuwa ne gida za a haihu. Sannan magana batun a magani, kawai kowa likitan kansa ne. Yaro ya rashin lahiya a sa'a masa magani ya sha kuma ya warke cikin ikon Allah. Dama dai ai ba magani ke warkarwa ba, ai warkarwa a hannun Allah take ai. To haka dai ake shan wahalhalu. Don haka Allah subhanahu ta'ala sai ya gwama ainihin wato girmama iyaye da kuma gode ma iyaye da girmama Allah da gode mashi. A cikin suratul Isra'i, wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce ya hukunta kada a bauta ma kowa sai shi, sannan iyaye a masa kyautayi. Ku lura da Allah tabaraka ta'ala yake ta haɗa bautarsa da ainihin hidima wa iyaye da hidima ga ainihin yan uwa, kamar da aya da muka karanta, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah kada ku yi shirka da shi. Aka biyo da wabil walidaini ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal masakini wal jari zil qurba wal jari junubi wa sahibil jambi wa ibn sabili wa malaka aymanukum. Duka waɗannan an raba su ne don nuna muhimmancin su, domin duk muhimmanci a duniya babu kamar bautar Allah. To daga baya sai aka jero kuma hidima wa wa'innan mutanen. Bayan ke bauta ma Allah, to wa'innan kuma bayan Allah suna buƙatar hidimaki, suna buƙatar kulawaki. Ku kalli 'yan gudun hijira a duniya, idan ana neman talakawa gajiyayyu babu kamar ɗan gudun hijira, babu kamar ɗan gudun hijira. Allah tabaraka ta'ala ya ba 'yan gudun hijira mafita duk inda suke. Allah ya ba wa mafita, Allah ya kare mu da gudun hijira. Mutum yana cikin gida a fantsame shi, ya bar komai nashi, ya bar abincinsa, ya bar zannuwansa, ya bar komai, ya je ya kama daji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna buƙatar taimako. Malam ya ce summa aqafa al ihsani ila al walidaini. Sannan sai Allah ya buga ya ce to ihsanin nan a wa iyaye guda biyu shi, ilal qarabat, yan uwantaka, min rijali wan nisa, maza da mata, kama ja fil hadisi, as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa. Annabi ya ce sadaka akan miskini sadaka ce, wa ala rahimi sadaqatun wasila. Amma idan sadaka aka bayar ga ɗan uwa na kusa, to sadaka ce kuma sadar zumunta ne. Shi yasa duk wani abin da ya kamata mutum ya yi, to ya yi game da ɗan uwansa. Kuma ɗan uwan nan ko da irin wanda ba a jin daɗinsa ne, domin akwai ɗan uwa wanda kana yi mashi alheri kana ƙara jin daɗi. Akwai ɗan uwa wanda shi Allah ya jarrabi al'umma da shi ne, fitina ne, ya jagulo waccan yau, ya jagulo waccan gobe, ya jago kullum kana police station, kullum kana wajen sulhi, kullum kana kaza. To wallahi ko shi fa dole sai kaya mashi, sai dai idan babu halin yi. Su maƙala wani ya tabbata Allah ce da marayu, wa zalika li'annahum qad faqadu man yaqumu bi masalihihim. Ce wannan ya faru saboda sun rasa wanda yake tsayawa a wajen masalihu nasu. Maraya ya rasa uba, maraya kuma ana nufin wanda mahaifinsa ya rasu kuma yana ƙaramin yaro bai balaga ba, shi ake kira maraya. Amma dan mutum mahaifinsa ya rasu kuma ya balaga, ba maraya ba ne. Haka wanda mahaifiyarsa ta rasu ba maraya ba ne, ko da jariri ne, baya cikin marayu, baya cikin marayu. Wato duk wanda yake da uba to wannan ba maraya ba ne. Kuma ko da uban talaka ne, sai dai ya shiga cikin jinsin miskinai, amma dai ba a kiran shi maraya. Maraya wanda ya rasa mahaifi, ƙwarai da gaske. To mahaifa su suke tashi tsaye a wajen maslahohi ga ‘ya'yansu, wa man yunfiqu alaihim, da wanda yake ciyar da su. Fa amara Allahu bil ihsani ilayhim, sai Allah ya umarni a masa ihsani, wal hunuyi alaihim, da kuma ainihin nuna soyayya da nuna ƙauna da nuna kula a gare su. Shi yasa a wannan makaranta muka ware wani ɓangare muka ce masu halin taimakawa su zo su taimaka a wajen mu ɗauki nauyin marayun garin Dutsen Alhaji, su zo su yi karatun islamiyya, su yi karatun boko, su zama mutane Su zama ainihin waɗanda za su dogara da kansu da izinin Allah, su taimaki kansu da izinin Allah, su taimaki al'umma da izinin Allah, su taimaki addinin musulunci da izinin Allah, su zama 'yan ƙasa na gari wanda al'umma za ta ƙaru da su kuma ta huta da su da izinin Allah rabbul alamina. Da haka wannan ƙofa tana nan buɗe ko yanzu. 'Ya'yan gajiyayyu nawa za ki iya ɗauka ki kawo mana makarantar mu? 'Ya'yan gajiyayyu, 'ya'yan marayu, maza da mata. Wallahi idan na ga wani yaro akan titi yana yawo, to wallahi ji nake kamar zuciyata za ta buga saboda takaici da baƙin ciki. Shi dai baka isa dan kana da makaranta baka ce kai duk 'ya'yan marayu ku zo makaranta, baka isa ba, ba wanda ya isa wannan. Sai idan yana da babban hali wani zai iya ɗaukan nauyin malamai su zauna su yi karatu, ya ɗauki nauyin littattafan yaran, yunifom ɗin yaran, abubuwa da ake buƙata a wajen karatu ya ɗauki nauyi. Sai irin wannan, sai ko gwamnati, sai gwamnati, sai gwamnati. To shi yasa alhamdulillah an samu wasu ƴan uwa masu taimakawa, an samu wasu ƴan uwa masu taimakawa. Akwai wata baiwa Allah, Hajiya Khadija Junaidu, Allah ya bata albarka, Allah ya albarkaci rayuwarta, Allah ya biya masa dukkan bukatun duniya da lahira. Ta ɗauki nauyin yara marayu da gajiyayyu a wannan makarantar, yara guda biyar, tana biya masa kuɗin makarantar boko, nursery da firamare. A kowane tam tana biya masa kuɗin makaranta. Manufarta shine waɗannan yaran Allah ya sa su zama abin kirki a addinance, su zama abin kirki a duniyance. Allah ya bata lada kuma ya kai wa mahaifinta lada. Mahaifinta ya rasu, ta ɗauki nauyin waɗannan yara don Allah ya ba mahaifinta lada, kuma su yaran su zama abin kirki. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sa a cikin waɗannan yara akwai ainihin ƴaƴan akwai shugabannin ƙasa a ciki, akwai gwamnoni a ciki. To Allah ya taimake mu. Da haka ku yi ƙoƙari ƴan uwa musulmi, ko yanzu akwai ƴaƴa da suke daidai sawa makaranta, amma iyayensu ba za su iya sa su makaranta ba saboda ainihin ba su da shi. Akwai marayu suna nan hanyar suna ragaita a cikin garin Dutsen Alhaji. Ku yi ƙoƙari mu riski wannan bala'in tun kafin ya zo ya mamaye mu. Ba yadda za a yi a ce mutum ya tashi yana girma, yana girma, yana girma, yana girma, alhali wannan mutum ɗin bai da makoma, babu ilimi, a ce kuma a yi abu mai kyau. Ubangiji Allah ya kare mu. Sun maƙala wal masakin, sannan sai Allah ya ce da kuma miskinai, wa humul mahawiju, su ne suke da buƙatu, min zawil hajati allazina la yajiduna ma yaqumu bi kifayatihim, suna da buƙatu amma ba su samu wanda za su iya wannan buƙata din. Fa amara Allah bi musa'adatihim, sai Allah ya umarni da taimakon su, bima tatimu bihi kifayatun, abin da zai ishe su, wa tazulu bihi dararuhum, daruratuhum, ya zama da su ta gushe da shi. Mana ya ce wasa ya'til kalamu alal faqiri wal miskini fi surati Bara'a. Wal jari dhil qurba wal jari junubi. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, ya ce wal jari dhil qurba, aka ce ya'ani allazi bainaka wa bainahu qaraba, dan uwanka makwabci na kusa ko mai zumunta. Wal jari junubi suka ce allazi laysa bainaka wa bainahu qaraba, makwabci wanda ba zumunta tsakaninku da shi. Wa kadhalika ruwa an Ikrimata wa Mujahid wa Maimun ibn Mihran wa Dhahhak wa Zaid ibn Aslam wa Muqatil bin Hayyan wa Qatada. Abin suke ce kenan. Wannan ita ce fassarar magabata akan jari dhul aljari dhul qurba da aljari junubi. Aljari dhul qurba shine wanda yake makwabci da mai zumunta ta jini. Jarin junubi kuma shine makwabci wanda yake babu zumunta ta da shi. Akwai wasu fassare-fassaren a wajen malamai, amma za mu wuce su insha Allah ta'ala. Malam ya ce akwai hadisai game da abin shahin maƙwabtaka. Al-Imam Ibn Kathir ce zai dan kawo muna su. Ya ka kawo wasu hadisai wajen hadisai kusan 10 wani abu. Sai ce ya fara da hadisin da al-Imam Ahmad ya rawaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Annabi ya ce Jibrilu bai gushe bai na man wasiya game da makwabci Har sai na yi tsammanin cewa idan ainihin makwabci ya rasu, to makwabcinsa zai gaje shi, saboda irin yadda Jibrilu ya tsaya yana ta jan hankalin manzo Allah ya mashi wasiya game da makwabci. Kaga yanzu idan da za mu ɗauki wannan aya kaɗai muka ɗauko fassarorinta daga magabata, ya ishe mu zaman lahiya. Domin idan ka san makwabcinka na taimakonka, ba za ka so wani sharri ya same shi ba. Kaga mai hali ya taimaki mara hali. Kowa in dai makwabci ne fa bai rasa amfani ko mi talaucinsa. Alal aƙalli makwabciyarki motsin da za ta yi a cikin gida ya cire maki tsoro da fargaba da kewa. Yanzu aka zo aka waye gari aka aje ki gida na ɗaya, na biyu, na uku ba kowa, hannunki na dama. Gida na ɗaya, na biyu, na uku ba kowa, hannunki na hagu. Gabanki gidaje ɗaya, biyu, uku ba kowa. Bayan gidanku gida ɗaya, biyu, uku ba kowa, ke kada cikin gidan aka baki. Ya za ki ji a rayuwarki? Ko motsin gafiya kika sai ki ce ɗan fashi da makami ne ko kuma ɗan nafa ne ko mai fyaɗe. Amma aka waye gari kina da ainihin makwabta, wannan tana da 'ya'ya, suna 'ya'ya na ihu, tana ta hidima da 'ya'ya, kai ku bari, kai ku yi kaza, kai ku yi kaza, tana ɗan kulkule, tana ɗan hura wuta, wacce ma tana ɗan kulkule, tana hura wuta. Wannan kaɗai, wannan alherin na wannan rahama ɗaya ta ishe ki ki san cewa makwataka ba wasa bace. Kulkule kaɗai, kina can kina jin tsoro, lahiya ake, sai ki je kawai yan uwanki tana karkarar tukunya, ce a to lahiya lau ake. Wacce ma tana karkarar tukunya, wacce za ta ɗan hura wuta za ta fara ɗumame. Wannan kaɗai ba ƙaramin alheri ba ne ba. Ke fito a cikin dare kina ta ɗar ɗar ɗar, sai ki ji ɗan motsin maƙotanki suna magana kuma cikin natsuwa, ba tare da ainihin tashi hankali ba, sai ki ji natsuwa. To don haka wai shi maƙwacewa a ce wai ga maƙwacin da bai da amfani, to fa babu. Ko don haka aka ce hatta ma wasu ka fassara aljarul junubi shine maƙwabci wanda ba musulmi ba, daga cikin fassarar da aka yi. Da haka mu kula da sha'anin abin nan. Shi ne kake ganin yanzu da aka waye gari muka fatali da waɗannan hadisai da wannan tarbiyya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai aka waye gari makwabtanmu su ne informers. In baki san fasarar informer ba, ke zo ki je Zamfara. Kina zaune makwabciyarki za ta ce wo wance fa an sayo mata wani kaza, gado mai tsada da kujeru, da haka aikin nafe ɗinta don a sayar da wannan gadon da kujerun a fansota. Makwabci wane yana turkar sa kuma sannan ya girma, don haka a zo a yi. Wallahi a jihar Zamfara akwai suke turka cikin ɗaki, sa cikin ɗaki a mai da gambo a kulle. Amma in soma makwabci ko makwabciya ya gaya wa ɓarayi a zo a ce ina gida yake, gaya nan, gaya nan, gaya nan, ku shigo nan, ku shigo nan, a shiga a ɓalla ɗakin, a ci mutuncin iyalan gidan, a ci mutuncin mai gidan, ko a yi kisa, sannan a ɓamɓar ko a hito da sun a tai da shi. Miyagun makwabta. Saboda haka makwabci na gari, da zaran aka bar Allah an ban matsala. Ba yadda za a yi mu ce mu samu zaman lahiya a jihar Zamfara ko jihar Katsina ko Kaduna ko Niger ko Sokoto ko Kebbi ko wata jiha daga cikin jihohin da ake fama da matsaloli ba tare da mun koma ba tsarin Allah da manzon Allah ba. Koma ba tsarin Allah da manzon shi ne ya sa mu samu zaman lahiya. Yanzu kalli wannan batun makwabtaka. Can da 'yan shekaru kaɗan ko 30 ko 40 suka wuce, idan makwabci ya yi ihun ɓarawo, makwabta gaba ɗaya za su fito, gaba ɗaya za su fito. Abubuwa da yawa na da abubuwa da aka bari. Al'imamu Tirmidhi ma ya rawaito hadisi yake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani akan abin da ya shahi makwabci.
Yace khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibihi wa khairul jirani inda Allah khairuhum li jarihi. Mafi alherin aboki shine wanda ya zama mafi alheri a wajen abokinsa. Mafi alherin makwabci shine mafi alherin makwabcin da ya zama mafi alheri ga makwabcinsa. Akwai hadisai da yawa. La yashba'u ar-rajulu duna jarihi. Bai kamata a ce makwabci ya ci ya ƙoshi ba alhali makwabci yana jin yunwa. Ahmad ya rawaito shi. To kalla fa, wa'annan abubuwa gaba ɗaya duk mun sa ƙafa mun banke su kaf. Mu yanzu 'yan boko ne mu, yanzu mu muna boko. Kun san babu abin da ya kawo bala'i in ba boko ba. Yawa, to kada a ce to wai ko ɗan boko haram ne. A'a, mu har makarantar boko muke da ita, ko ba haka ba? Amma a sani sarai, shekara 50 da suka wuce, cikin ku nan akwai zai iya bada labari. Maƙwabtaka, idan mutum zai yi tuwo, to zai yi tuwo ba dan adadin mutanen gidansa ba. Jama'a, don Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Ko gidajen ku ba haka ake yi ba? Sai da iya ƙaramar gida kike, gidan ku ƙananan gidaje ne marowata. Yawwa, sai dai in gidan ku marowata ne. Amma billahi la ilaha illa huwa, shekara 50 da suka wuce, duk wanda zai sa hura, dakan hura, za a daka hura, to za a daka hura ba dan adadin mutanen gidan ba. Za a daka ta ne tare da zamanin za a yi baƙi, kuma za a ɗan maƙwabta. Hatta can da idan aka fasa dawo, wani abu da ake kira dakkari, to sai an ɗebi dawon nan an bibi mutanen gida an ba wa sun kuta. Nan dai in akwai bakare sai dai ya haƙuri, dan yanzu ina Hausa ce ta musamman. Kucen dawo ake yi, wance da an fasa dawon za a kai ma gida a zuba wannan a kai shi ya kuta, a kai haka ana kucen dawo. Amma yanzu ina tuwo idan an yi ana ɗegiya a wannan lokaci, ɗegiya ake yi, ɗegiya, ɗegiya ake yi. Ai asan ɗegiya ko? A ɗan sa ɗan kaɗan a kai wannan gida, a sa ɗan kaɗan a kai wannan gida, a sa ɗan kaɗan a kai wannan gida. Su ma ce da sun kai a sa ɗan kaɗan a kai wannan gida, sai ka ga mutum an kawo masa kusan ɗan abin nan tuwo ko abinci kusan kala biyar na gida biyar. Ba wani wanda zai kwana da yunwa ba, sai dai a kwana ba daɗi. Wancan ya dafa rama, ya yi ɗatun rama ya aika, wancan ya yi ɗatun zogale ya aika, wannan ya yi ɗatun tawasa ya aika, wancan ya yi dambu ya aika, wancan ya yi tuwo ya aika, wancan ya yi fate ya aika, wancan ya yi kaza ya aika, wancan ya dawa ɗan nama ya aika. Haka ake yi. Amma tun da boko ya zo, sai boko ya koya mana wani abu da ake kira economic. Saboda haka economy shine ka lissafa daidai iya abin da za ka ci a gidanka, shikenan kowa ko ya daɗe bai mutu da yunwa ba. To Allah Ubangiji ya kare mu. Yan uwa, kamar da muka yi bayani, muna da kwamitin da'awa a nan markazin Muhajir wa Ansar Islami, tare da gudunmuwar 'yan agajin mu Nisa'u Sunna, tare da haɗin kai na ainihin ɗaya daga cikin daraktocin wannan makaranta, Malama Ruqayya Abdullahi. Muna son ku ba da sunayenku don ku shiga cikin harkar da'awa, ko da ba za ki hita ko ina ba, mijinki bai baki dama ki hita ba, amma dai ba zai hana maki damar ki aika sadakar ki ba wajen ginin makaranta ko ginin masallaci ko ɗaukar nauyin marayu ko ɗaukar nauyin 'ya'ya gajiyayyu. Hal fahimtunna? Wannan akwai buƙatar haka. Muna da ainihin ɗan majalisa a nan, Sanata Jajere, Allah mai kyakkyawan sakamako da alkhairi, shi ma ya ɗauki nauyin maraya ɗaya a nan. Ire-iren wannan sai ku same su, wa'annan sanatoci da 'yan majalisu, ku same su da matan masanatoci da matan 'yan majalisu da matan gwamnoni, ku bi hanyoyi su kawo a taimaki mutanen ƙauyuka, su taimaki mutanen ƙauyuka, a sa su karatu, a gina masu makaranta. Ga makaranta na mun fara gini, ko kun gani ai makarantar ku ce.
Za mu yi hawa bene hawa biyu da kuma azuzuwa ga sunan barkatai a ciki, wanda dukkan su gaba ɗaya a yanzu babu da ainihin bulo ko ɗaya wanda za mu gina, babu da ainihin rodi ko ɗaya. Gwargwadon kuɗin da muka samu mun kashe inda muka tsaya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala taimake mu. Ayyuka na addini suna nan da yawa, ana nema su yi. Kuma shi harka addini da kusan aikin gayya haka yake, mutum ɗaya ba zai iya ba, sai an tattaro, an tattaro, sai ga an samu. Haka zamanin manzon Allah abin da ya faru kenan, haka manzon Allah zamanin sa abin da ya faru kenan. Dan haka ku yi ƙoƙari ku ba da sunayenku ga ainihin Malama Ruqaya Abdullahi, ku samu ainihin haɗuwa, ku yi shawarwari. Idan Allah ya kai bayan Ramadan, me ya kamata kowa musulunci tun kuna raye kafin mala'ikan mutuwa ya kwankwasa muku ƙohohi. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya albarkaci rayuwarku, ya albarkaci rayuwarmu, ya ba mu dacewa da abin da yake daidai da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. An yi bacci yau, amma da ya kamata ki dinga zuwa da kwafin Qur'ani. Gaskiya ya fi saboda.